Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji Mujtaba Khamenei ya gaji mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei a matsayin jagoran Iran. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. An sanar da Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar Iran bayan rasuwar mahaifinsa Ali Khamenei, wadda ya shafe sama da shekaru 30 yana jagorantar ƙasar. Sabon jagoran Mujtaba Khamenei an haife shi ne a shekarar 1969 a garin Mashhad na ƙasar Iran. Malamin addini ne da ya karatu a makarantar malamai na Qom, kuma ya daɗe yana tafsiri a harkokin siyasa da tsaro a ƙasar, duk da cewa bai riƙe wani babban makamin gwamnati a fili ba. Rahotanni sun nuna cewa Mujtaba yana da kusanci da manyan jami'an tsaro da rundunar Revolution Guard, lamarin da ya sa ake kallon sa tun da daɗewa a matsayin ɗaya daga cikin mutane da za su iya gaji mahaifinsa. Ana sa ran sabon jagoran zai ci gaba da tafiyar da manufofin siyasa da tsaron Jamhuriyar Musulunci ta Iran kamar yadda mahaifinsa ya shimfiɗa. Hakan na zuwa ne bayan rahotanni daga kamfanin dillancin labaran Reuters sun tabbatar da cewa an kashe jagoran addini kuma babban jagoran ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei. Rahotanni ya ce wasu kafafen yada labarai na Isra'ila sun nuna cewa an gano gawarsa bayan wasu hare-haren sojoji da aka kai cikin Iran. Lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da rikici ya kara kamari tsakanin Iran, Isra'ila da kuma Amurka, inda ake ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami a yankin Gabas ta Tsakiya. Ana sa ran karin bayani daga hukumomin Iran da sauran kafofin yaɗa labarai da ake ci gaba da bibiya a halin da ake ciki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.